Ƙungiyar tsaro ta KADVIS ta kai ziyara ga Sardaunan Badiko, Injiniya Kabiru Ilyasu Ɗanmulki, ƙarƙashin jagorancin Aminu Bello Amsi. Makasudin ziyarar ita ce jinjina wa Sardaunan bisa irin namijin ƙoƙari da kuma ayyukan ci gaba da yake samarwa garin Badiko, tare kuma da miƙa buƙatar su na samun kayan aiki da zai taimaka wajen inganta tsaro a yankin Badiko da Kurmin Mashi. A lokacin da yake ƙarin haske, Alhaji Aminu Bello Amsi, DPO ɗin KADVIS a yankin Badiko da Kurmin Mashi, ya fara ne da yaba wa shi Sardaunan Badikon.
Mun san wannan fada ta Sardauna fada ce wanda take amsan koken kowa da kowa. Daban da mu samu Sardauna, duk Sardaunan da ya shuɗe, ashe akwai ɗan uwansa wanda cewa an haife shi a yanzu. Gaskiya mu babban jin daɗinmu ne. Ina jin kujera ta Sardauna ta Sardauna, amma ban taɓa ganin Sardauna a zahirce ba irin wannan Sardaunan da aka bayar. Mai gida, muna fata Ubangiji Allah ya ƙara maka lafiya, kuma Allah ya ƙara maka nisan kwana, sannan Allah ya ƙara shiga lamarinka, sannan kuma duk abin da kake nema duniya da lahira, Ubangiji Allah ya biya maka bukatunka. Iyaye da aka rabu da su lafiya, uba Ubangiji Allah ji kanshi kuma Allah ya gafarta mishi. Kuma abubuwan da ya yi na alkhairi shi ma kafin ya bar duniya, Ubangiji Allah ya sa ya dinga tarar da shi a can mizaninsa. Kai kuma da ka ɗora a kan nashi, Ubangiji Allah ya dinga kai ladan nan zuwa kabarinsa. Wanda idan Allah ya sa a ta ƙarƙashin ofis ɗinka a matsayinka na Sardauna muka samu ko guda nawa ne, muna maraba, kuma za kuma mu ji daɗi 100%. Za ta ƙara taimaka mana akan samun report na gaggawa na idan ɓata gari sun shigo, ko ana tunanin nan akwai mutanen banza da suke so su yi wani abu na ɓaɓurcewan anguwa, wanda immediately za mu yi ƙoƙarin watsa wannan labaran ta ko'ina, ta kowane jami'inmu ya ji, saboda in ta nan za a fito, in ta nan za a fito, mu gaya musu kowa ya yi wannan. To da yardan Allah yana ɗaya daga cikin ƙorafin da muka zo da shi.
Mai masaukin baƙi, Injiniya Kabiru Ilyasu Ɗanmulki, ya yi godiya da wannan ziyara suka kawo mishi da kuma irin jajircewarsu da sadaukarwa domin tabbatar da tsaron yankin.
Jama'a, assalamu alaikum. Na farko ina muku godiya da wannan ziyara da addu'o'i da fatan alkhairi. Kuma a gaskiya aikinku na security ba ƙaramin aiki ba ne, wanda da ku da irin ku shi sa muke samu zaman lafiya har ake samun ake kawo ayyukan ci gaba. Duk wurin da babu zaman lafiya, to ba ma maganan ya za a ci gaba da sauransu. Muna ƙara muku godiya kuma muna ƙara muku fatan alkhairi. Allah ya ci gaba da taimaka muku, Allah ya tsare ku, Allah kuma ya ƙara ba ku ƙwarin gwiwa a wannan aiki naku.
Har yanzu dai ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun mutane na ci gaba da kai ziyara ga Sardaunan Badiko bisa irin taimakon da yake yi wa al'umma. Ƙarshen rahoton kenan, Fauziya Salisu Safana, Tawada HTV.